Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta samu nasarar kama wani matashi wanda take zargi da haƙe kaburbura yana satar rodi a wata makabarta ta mabiya addinin Kirista. A cewar sanarwar Wakil, a ranar 20 ga watan Satumbar nan da muke ciki, muka kama matashi mai shekaru 21 ya shiga makabartar mabiya addinin Kirista da ke unguwar Yalwa Kaga Dama a jihar ta Bauchi, inda yake haƙe kaburbura yana cire rodinan da ke jiki da talatinin dare. Kuma tuni wanda ake zargin ya amsa laifinsa a gurinsu, har ma ya ce ba wannan ne karan farko ba, domin kuwa ya sha haƙa a baya, kuma yana siyar da su akan farashin da ya kama daga naira 9,500, naira 12,000 da kuma naira 5,500. To sai dai kuma ya ce ba komai yake yi da kuɗin ba sai siyan kayan abinci da kuma tabar wiwi domin ya yi amfani da su. Irin wannan matsala tana yawan faruwa yadda ake shiga makabartu a saci karafunan da ake sawa a saman kabarin, baya ga yadda ake zargin a wasu lokutan ma wasu masu zallar rashin imanin suna shiga makabartun da tsakiyar daren su ciri wani sashi na jikin ɗan adam ɗin. To masu kallon mu, tashar ta GTR Hausa kuka kamo a wannan safiya dangane da wannan rahoto da rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta samu nasarar kama wani matashi wanda take zargi da haƙe kaburbura yana satar rodi a wata makabarta ta mabiya addinin Kirista. Kuma da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchin SP Ahmad Muhammad Wakil ne sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce sun kama matashin ne mai suna Duda Sa'idu, mazaunin unguwar Yalwa, da tsakar dare yana tsaka da wannan aiki na zallar rashin imani. A cewar sanarwar Wakil, a ranar 20 ga watan Satumbar nan da muke ciki muka kama matashi mai shekaru 21 ya shiga makabartar mabiya addinin Kirista da ke unguwar Yalwa Kaga Dama a jihar ta Bauchi, inda yake haƙe kaburbura yana cire rodinin da ke jiki da talatinin dare. Kuma tuni wanda ake zargin ya amsa laifinsa a gurinsu, har ma ya ce ba wannan ne karan farko ba, domin kuwa ya sha haƙa a baya, kuma yana siyar da su akan farashin da ya kama daga naira 9,500, naira 12,000 da kuma naira 5,500. To sai dai kuma ya ce ba komai yake yi da kuɗin ba sai siyan kayan abinci da kuma tabar wiwi domin ya yi amfani da su. A don haka rundunar ta ce za ta gurfanar da shi a gaban kotu da zargin kutse, ɓarnata dukiya da kuma sata, domin ya zama na ya girbi abin da ya shuka. A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi CP Ahmad Musa Muhammad ya shawarci iyaye da ma sauran al'umma da su dinga sanya idanu akan yaransu, duba da matuƙar muhimmancin da hakan yake da shi. To sai dai irin wannan matsala tana yawan faruwa yadda ake shiga makabartu a saci karafunan da ake sawa a saman kabarin a makabartar 'yan uwa musulmi, baya ga yadda ake zargin a wasu lokutan ma wasu masu zallar rashin imanin suna shiga makabartun da tsakiyar daren su haƙa kabarburan su ciri wani sashi na jikin ɗan adam ɗin. Da kuma ana hasashen dukkan waɗannan abubuwa suna faruwa ne saboda neman duniya, duba da yadda a mafi yawancin lokuta masu cire sassan jikin ɗan adam ɗin a makabartun ake dangantawa domin yin wani asiri ko kuma shirka, wato saɓawa Ubangiji. To mu dai da ganin sai dai mai fatan Allah ya kiyaye mu da sharrin zuciya kuma ya sami kyakkyawan ƙarshe, kana ya kare mu da aikata aikin da na sani. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.